Kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kamar yadda kuka saba gani, inda muka ci gaba da kawo muku rahotanni na musamman a wannan shiri na wannan gidan TV na yanar gizo na Yusan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muka ziyarci kasuwanni daban-daban a faɗin jihar Zamfara, inda muke tattaunawa tare da masana ba don komai don su muna fashin baki akan al'amura ne da kullum. Kuma yanzu haka kai tsaye muna tare da chairman ko kuma shugaba ƙungiya masu tu'ammali da ƙwayaƙwai, kaji da dai sauransu. Za mu iya cewa Zamfara State Poultry Association ko sako?
Poultry Association of Nigeria.
Of Nigeria. Ranka dai muna Zamfara State Chapter.
Zamfara State Chapter.
Ranka dai muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri na Kasuwa Gidan Albarka.
Ta barka dai.
Ranka dai, gashi mun halarci wannan katafariyar gonarka, kuma ga ka kai ne shugaban mai kula da abin da ya shafi harkar wannan abin da ya shafi kaji, kwai da dai sauransu. Kuma a kwanakin baya kun yi taro a College of Art and Science, ma'ana ZACAS, inda kuka gayyaci membobinku daban-daban a faɗin jihar Zamfara, inda kuka musu fashin baki da bita akan yadda ake koyar da kaji, har kuka gayyato masana daban-daban waɗanda suka gabatar da ƙasidu daban-daban. Ranka yadda, ya halin kasuwa yake a halin yanzu, kasancewa kai ne shugaba a faɗin jihar Zamfara?
Jama'a, assalamu alaikum. Gaskiya, magana gaskiya, sha'anin kaji, kiwon kaji yana cikin wani mawuyacin hali. Kasancewa tsada al'amura, su abinci da su kansu kajin, wanda ba wai ga gehen kaji kawai yake ba, ko mutane cikin gari an ga yadda abinci ya tashi ya ƙara tsada. To yawancin abincin mutane shine abincin kaji. Masara, soya da sauransu, da kuma sauran sinadaran da ake sawa waɗanda shigowa ake da su kuma da dala ake sayan su. Shi yasa duka abubuwan suka ƙara tsada. Gaskiya makiyayi kaji yanzu yana cikin wani hali wanda gonaki da yawa ma suna rufewa. Don aƙalla kashi 50 zuwa 60 na gonakin da muke da daga bara zuwa bana sun rufe. Kuma waɗanda suka tsaya su ma sun rage kajin. Kaji halin da ake ciki yanzu.
A ranka daɗe, a waɗannan kaji da ake kiwo, idan mutum yana so ya soma kiwon kaji, ta wace hanya ya kamata ya fara? Sai ga mata cikin gidaje suna da sha'awar irin wannan sana'a ta kiwon kaji, amma sai su kiyaye kaji, su so kaji suna kiwo, amma sai ga sun mutu. Me ke jawo wannan, kuma wani shawara za a ba su?
Eh to, shi kiwon kaji sana'a ce wadda take tahiya tare da ilimin wannan sana'a. Baka zuwa kawai ka so kaji ka sa baka nemi sanin yadda za ka tahiyar da su ba. So shi yasa kamar yadda kuka gani wurin wancan taron namu, mun ce akai akai za mu rinka taro na bita ga makiyaya. Shawarar da zan bayar, duk wanda ke son ya fara kiwo ya fara neman ilimin, a gaya mashi ga ƙa'idoji, don ita kaza kowace iri ce, tun daga ran da aka ɗauko ta har zuwa rabuwa da ita, akwai lokaci zuwa lokaci abin da ya kamata ka yi mata. Ba rana guda da babu abin da za a yi mata. Kullum akwai abin da ya kamata a yi mata. Saboda haka neman ilimin wannan kiwo shine mai muhimmanci na farko. Na biyu kuma, duk da yana cikin ilimi ɗin, inda ma za ka ajiye su ɗin.
Eh, shi ne naka so da
Shi ma inda ka ajiye su ɗin yana sa abin ya yi nasara ko kai ya yi nasara. Don ko kana da ilimi, in kuma wurin da ka ajiye su bai dace ba, sai ka ga an samu matsala. Ka ji yadda abin yake.
Wani lokaci ne aka yi samun mutuwar kaji idan ana kiwon su? Shin ga zahi ne ko ga sanyi?
Kowane lokaci ana samu. Amma dai su manya sun a wannan yanayi namu sun fi mutuwa lokacin zafi.
Manya.
Eh, manya ba, saboda kaga lokacin ita kaza ba ta zuwa. Saboda haka kuma temperature ɗinta akwai, in ya wuce wani mizani sai mutuwa. Za ga ta mimmiƙe, kamin ka ankara ta mutu. To gaskiya lokacin zafi an fi samun Mutuwarsu dai da yawa ɗin nan. Shi kuma lokacin sanyi ƙanana ne, in baka sanya da zaka tahiyar da renonsu ba, su kuma zaka samu wannan matsala. Amma dai matsalar da aka yi samun mace-macen su har manya daga zahi ne. Don
Ranka ya daɗe, menene alfanun shiga wannan ƙungiya taku? Kasancewa akwai ƙanana masu tasowa masu kiwon kaji kuma suna son shiga wannan ƙungiya, kuma wasu sun san da wannan ƙungiya amma sun yi biris, sun yi zannansu. Na san akwai alfani sosai idan mutum ya shigo wannan ƙungiya. Menene alfanun? Ka faɗa masu kallon mu da sauran mu.
Eh to, alfanun ta ko bari dai kamin in gaya maka alfanu, gwamma in ɗan warware wata abun nan matsala da muke ɗan fuskanta. Yawanci duk shekarun da muka fito, mutane ba su ɗauki sana'a ta kiwon kaji da muhimmanci ba. Kowa yana so ne kawai in ka ga an yi ru ana ta abun nan, ana jin cewa za a ba da wani tallafi ko wani abun nan. Abin da nake so mutane su gane, su ɗebe wannan cewa tallafi tallafi kamin ka shiga. Wannan sana'a ce, in ka raine ta sannu sannu za ta girma. Mu ma da kuka gwamna da su yanzu dubbai, da kaɗan muka fara. Ban manta lokacin na fara da kaza 200 na fara. Kuma kamin lokacin ma, kamin in sau kaza 200, nikan yi zakaru yan 50, 25 haka na fara. Kuma ba wanda ban je neman tallafi wurin kowa ba, haka nan ta daidaita abuta abinda na samo wani wuri in zo in sa. Har Allah ya albarkaci abin ya bunƙasa haka. To shawarar da zan baya mutane shine su ɗauki sana'an nan sana'a ce kamar yadda duk sauran sana'o'i suke. Baka cewa sai gwamnati za ta ba da tallafi sannan za ka shiga, ko kuma ka shiga don a baka wani tallafi. Tallafi yana da kyau, ban ce bai da kyau ba. Tunda muna da mata da ke cikin gidajensu ba su da jari, akwai matasa masu ƙare karatu suna son su shiga sana'a ba jari. To wannan kaga yana da kyau a ba su tallafi. Amma dai wanda yake yana da halin ya fara, kada ya ɗauka wai sai in zai samu wani tallafi ne zai shiga ƙungiya. Ita ƙungiya kamar yadda ka ce, kaga muna ana bita akai-akai ta yadda za a tayar da abubuwan nan. Abu shi kiwon nan kullum zamani na kawo canje-canje cikin shi. Akwai hanyoyi na zamani da ke ɓullowa kullum. Akwai dabarun kiwo na zamani da ke fitowa kullum. Sannan akwai magunguna na gargajiya ma da ake amfani da su, a daina amfani da antibiotic. Wanda duk in ba kana cikin ƙungiya ba, ana tahiya tare, an matsala ta ɓullo a ga yadda za a walwale ta. In ka samu matsala ka zo ka tattauna da abokan hulɗa, abokan kiwonka, kaga za a ga wannan ya yi samu matsala haka, me ya kawo haka? To haka nan wurin tarukan da ake ana waya ma mutane da kai duk abin nan. Sannan kuma akwai abubuwa da ke ɓullowa musamman wanda gwamnatoci da na jiha da na tarayya za a ga sun yi da sanarwa, kila ɓullar wani ciwo mai annoba haka wasu wurare, a shawarce ku ku ɗauki mataki. Don ka ko shekaran jiya an hito mana da sabuwar sanarwa cewa mura tsuntsayen nan ta ɓulla nan makwabtanmu jihar Kebbi da jihar Niger. To kaga yana da akwai buƙata yanzu kowa ya taka tsantsan yadda shiga da hita gonar shi da kuma ya yi sa hitar da dabarun kariya kada ya kawo abin da zai jawo mashi ciwon, don yawancin wannan ciwon iska yake bi. In yanzu aka zo kila kana son sayar da kajinka, aka zo da kwantunan da aka ɗauki kaji masu ciwo, aka zo su gonarka, ta wannan crate ɗin da suka kwantunan da suka zo gonarka, sai a ban ma ciwon. Haka ko mota ta je wata gona ta ɗauki kashin kaji mai ciwo ta zo gonarka ɗauka kuma, ita ma nan tana iya ban maka ciwo. So kaga dole komi a ta kiyayewa. To in ba kana cikin ƙungiya ba ka sanin ma wani abu na faruwa, balantana ka ɗauki mataki.
To ranka ya daɗe, me ke kawo wannan mura tsuntsaye? Kasancewa na taɓa gwajin kiwon kaji na Hausa ma, amma da wata gonar kaji mura tsuntsaye ta shigo, zan iya cewa gaba ɗaya wannan yankin namu dai kajin mu duk sun ka mutu. Me ke kawo shi?
Eh to, shi ita mura tsuntsaye ciwo ne wanda viral infection ne. Abu ne wanda ƙwayan cuta ne waɗanda har yanzu ba maganin su, sai dai rigakafi. Kuma abin da ya fi shine ka kare kada su shigo. Ita mura tsuntsayen nan ba wai nan ne ta ciro ba, daga wasu ƙasashe suka faro. Amma kaga inda ya shiga wuri, to yau da yau ko crate ɗin ga na kwai, an ɗauki kwai wanda gona akwai wannan ciwon, aka je aka sayar, aka sake dawa da shi wata gona a ɗauki kwai ciki. Ta wannan mu'amala, tunda abin iska yake bi, su kaji yawancin ciwotansu akwai masu bin iska, har dai duk abin da an mura dama cikin iska, atishawa, a zubar da ɗan miyau da wane ne, duk ta nan yan uwa za su ɗauka. Kuma ko ba wai abin nan ba, wani tsuntsu, irin tsuntsayen ga na sama da ba ka gani, ba ka iya hana tsuntsu zuwa ya sauka wuri. To tsuntsu na iya yana da ita ma kuma yana da kariya. Shi bai yi mura ba, amma yana ɗauke da ita. Ya zo gonarka ya saune ne, ta nan yana iya shigowa. Amma dai yawanci an yi kawo shi a ɗauko daga wani wuri zuwa wani wuri. Shi yasa ake son a taƙaice masu ziyarar gonaki. Sannan in sun zo kada su je kusa da kajinka, har dai in mai kiwo ne lallai.
Yanzu gashi Ramadana yana tunkarowa. Kuma wata ne mai alfarma, kuma wata ne wanda ake ta'ammali da musamman kwai. Ban sani ba ko akwai wani kira zuwa ga da za ku yi ga su kansu masu gonaki, idan Allah ya sa Ramadana ya kusa, a samu wani subsidy ta ɓangaren wannan sana'a domin albarkar wannan wata. Kasancewar mutane na ta ƙorafin suna ganin yanzu kwai gashi ya yi nisa, to ina ga Ramadana ya kama.
Eh to, ai abin da kamar yadda na gaya maka, ba laihin masu kiwo ba ne. Yanzu ka ga kiwon nan ba ka yin shi haka nan da iska. Kajin nan abinci suke ci, magani suke sha, za ka kula da su da masu aikinsu. So kaga abubuwa da yawa ne. To sai ga an wayi gari an ƙara kuɗin abinci. Kuma ƙarin nan, kamar yadda kuka sani ne, abincin nan kusan kashi 50 ɗin shi masara ce. To kowa ya san kuɗin masara yanzu yadda take ta tashi.
Mu Zamfara babu da kamfanin da ke abincin kaji?
A'a, babu. Ai ba wai ma ko akwai shi ko babu shi ba. Ko akwai shi, ai kasuwa guda ce ake zuwa. Kaga dole shi ma dai da tsadar zai sau. Ka kaso masara yanzu 60,000, ka murza ta akai abin ai kaga kamar mu manyan gonaki, akwai manyan gonaki kamar guda huɗu ko biyar wanda suna yin abincin da kansu, amma ai kayan su ake. Sannan sauran sinadaran nan kaya ne da ake shigowa da su daga wata ƙasa da dala ne. Su masu sai da kayayyakin nan da sun ji dala ta tashi, su ma sai su ɗaga kayan.
sai su daga
Kullum ka je kasuwa sai abu ya canza. Amma shi mai kiwo ai ba son mu ba ne manoma mu ta ɗaga kuɗin abun. Ai mu ma mun son kowa ya samu daidai wa daida. Amma abu ne da in baka saya yadda zaka hita ba, to ruhe gonan nan fa zaka yi.
Shi ya jawo kenan rufe Gonaki da dama kenan.
Kwarai da gaske. Eh, ƙwarai da gaske. Don da zarar kana har dai mai sayan abinci, ko mu ko ba sai kake ba, ai in kana yi ne kana lissahi, kaga abin da ka kashe wurin abinci, kwan da ka sayar ko kajin da ka sayar ba su dawo da kuɗin ba, ka sake zuba kuma kaga haka nan, ai kaga dole ka daina.
Dole ka
Ba in kaga abu ya daga, ba wai laihin masu kiwo ba ne. Kuma su gonaki, in ka lura, ba canza farashi suke ba lokacin azumi. Yawanci mutane 'yan kasuwa ne ke canza farashin nan, ba ma gonaki ba. Gonaki ba su cika canza farashin su lokacin abun nan ba. Sai dai ka san saboda abu don lokacin azumi, da zarar an ce maka azumi ya kusa, ko wanda bai sana'a kwai Sai ka ga ya fara a ta zuwa ana neman kwai, ana a daidai a ƙara mai farashi.
zai fara.
To kaga ba laifin wai masu gona ba ne. Duk kaga farashin nan na kwai yayi sauran zaɓen tashi, to in ka bincika ka je gonakin, za ka ga cewa su ba su ƙara daga kuɗin da suke bayarwa ba duk shekarun da suka wuto.
To ranka daɗe, wannan ƙungiya ta ƙungiya ce babba wadda kuma ya kamata a ce ita kanta gwamnatin jiha Ta shigo ciki domin tallafawa, kasancewar idan muka kalli wannan masana'anta taka yau, ga halin da duniya take ciki, gwamnati duk yadda mutum ya karatu, gwamnati ba za ta iya ba kowa aiki ba. Amma wannan gona taka, shigowar mu mun ga sama kila da mutum 20 suna aiki ƙarƙashin ka. Kaga ta wani ɓangare ta taimaki gwamnati, an samar mu mutane aikin yi. Me kiran ka ga gwamnati na ganin cewa ta shigo domin ta tallafa ma irin ƙungiyoyi irin waɗannan naku domin ku ci gaba da samar ma mutane da aikin yi?
Eh to, kira na gwamnati, duk da yake ai kaga komai sai ka yi ma kowa adalci. Muna magana da gwamnati. Kuma shi kwamishinan ma'aikatar gona yana ba mu haɗin kai sosai. Kuma akwai tsari ma da ya ce muna za su zartar na wanda kiwon kaji na ciki. To ya tabbatar mana cewa lalle in aiki za a fara wannan, za a tafi tare da ƙungiyarmu duk a zartar da wurin zartar da waɗannan tsare-tsaren na gwamnati. Amma kamar yadda ka ce ɗin, shi ita har ita shi kiwon kaji, in ka ɗauki fannin harkar gona gaba ɗayanta, ba fannin da ya fi ba da aikin yi irin shi. Saboda kaga bancin su ma'aikatan da aka ɗauka nan na gona, akwai masu abin nan, akwai masu amfana da wannan da yawa. Kaga in kuka yi masu sayan kwan su je su ma su ba wasu su sayar. Haka masu kaji, masu sana'a abinci, gidajen abinci, masu gasa kaji da sauransu. So in ka duba, in gona guda ta ɗauki mutum 20, to gonan nan in Allah ya so akwai wasu mutum 100 wayanda ke cin abinci ƙarƙashin wannan gonar da aka abun nan.
waɗanda ke ci
Sannan kuma ita ce sana'a da za ka ga mutum ko da ƙaramin jari zai iya fara ta.
Kamar nawa kenan?
A ka kamar yanzu a ce 50,000, 100,000, ai ba da baka iya farawa. Ai kaga yanzu a ce kwalin broiler, kamar a ce in broiler za ka yi, ai kaga in yayi tsada ne za ka ga ya kai 40,000.
Kwali kwara nawa a ciki?
50. To ka ko da 25 kana iya farawa. Ya danganta da kake son ka fara. Amma dai in dai gwamnati za su tallafa, kaga tana iya ba mutum ko kwali biyu haka, a ce 100, wanda insha Allahu jarin kamar 200,000 ko 300 zai iya tafiyar da kiwon broiler.
To ranka ya daɗe, da ƙarshe wanne kira za ka yi ga 'ya'yan wannan ƙungiya na jihar Zamfara?
Eh to, kamar kira na kamar irin na farko ne. Ita ƙungiya ko sana'a, in aka ce in ka ga an yi ƙungiya, dama an yi ƙungiya ne saboda ci gaban wannan sana'a. To kamar yadda na ce, mutane su bar ganin menene zan samu kamin ni in shiga. Akwai alfanu ƙwarai wurin ta shiga cikin ƙungiya. Don ƙungiya ce ta ƙasa, ba wai ta unguwa ba ko ta jiha kawai. Ta ƙasa baki ɗaya ce. Duk abin da ya shahi harkar kiwon kaji, to wannan ƙungiyar tana nan tana biye da shi. To in ma gudunmuwa ce ko tallafi da za a samu daga gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da ƙungiyoyi masu zaman kansu masu ba da gudunmuwa wurin wannan sana'a tamu, to ta hannun wannan babban ƙungiya fa take shigowa. Saboda haka in ka ce baka shiga, in abin nan ya zo, to su membobin ƙungiyar nan fa su ne za su samu. To shi yasa yana da kyau a shiga a tahiyar da ƙungiyar nan a ci gaba. Sannan ko da ba wani abu da zai zo, ilimin da za ka samu a zamanka na ɗan ƙungiya, yadda za ka tahiyar da kiwon naka, ai shi ma kan shi ya isa dalili da zai sa ka shiga wannan ƙungiya. Don kamar yadda na ta nanatawa, shi fa wannan kiwo ilimi ne. Ilimin kiwon, ilimin abincin da za su ci, ko kullum yana canzawa. Yanzu kamar da na gaya muku, abincin kaji shine abincin mutane. Masara da muke ci su suke ci. Soya, waken soyan da muke mu'amala shi, shi muke abin kullun gyaɗa, duk abin da dai ka san mutum na ci duk shi kaza ke ci. Cikin mu da cikin kaji iri ɗaya ne.
To yanzu zamani ya zo da aka ga to tunda harkar yunwa ta yi ta addabi duniya, ba wai Najeriya kaɗai ba, duk duniya ne gaba ɗaya. Ana neman a ce to, sai a ce to menene abin da kaji za su iya ci, a yi ta bincike. Menene kaji za su iya ci wanda mu mutane ba cin shi muke ba, saboda a rage tauye abincin mutane. Don gaskiya yawancin duk wuyan masarar gadawa ne da aka yi, gaskiya maganar gaskiya, kiwon kaji na cikin abin da ya haddasa shi, saboda kaji abin.